Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da ta yi ƙaurin suna wajen lalubo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. A dai wato takaddama da take ci gaba da wanzuwa tsakanin gwamnatin sojin Nijar da kuma sojojin da suka kifar da gwamnati a ƙasar Mali, Gini da Burkina Faso, wato na ƙara tsami tsakanin waɗannan hukumomi. A dai wannan tasha tamu mai albarka, mun kawo muku rahoton da ƙasar Faransa ta fitar na sanar da janye dakarunta daga Jamhuriyar Nijar. Sannan kuma mun sanar muku da wato sanarwar da shugaban sojin mulkin Nijar ya fitar na wato sanarwar da gwamnatin Macron ta fitar na cewa za ta janye sojojinta daga Jamhuriyar Nijar. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa ra'ayin wasu 'yan Jamhuriyar Nijar suna ci gaba da bayyana ra'ayinsu dangane da janyewar da wato ƙasar Faransa ta fitar da cewa za ta janye da dakarunta su 1,500 daga Jamhuriyar Nijar. Har ila yau kuma, idan kuna tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, za ku ji mu da cewa sojojin Burkina Faso sun dakatar da wallafa jaridar ƙasar Faransa. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Sojojin Burkina Faso sun dakatar da wallafa jaridar Faransa. Gwamnatin Burkina Faso ta ce ta ɗauki matakan ne bayan jaridar ta wallafa wani labari mara tushe da ke zargin cewa ana zaman ɗarɗar a cikin rundunar sojin ƙasar. Gwamnatin mulkin soji ta Burkina Faso ta dakatar da buga jaridar ƙasar Faransa mai suna Jeune Afrique a ƙasar, tana zarginta da neman zubar da mutuncin sojojin ƙasar. Tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki a ƙasar a shekarar 2022, sun dakatar da gidajen talabijin da rediyo da dama, sannan sun kori wakilan gidajen watsa labarai na ƙasashen waje, musamman waɗanda ke da alaƙa da Faransa. An kafa jaridar Jeune Afrique a Faransa a shekarar 1960, kuma a can ne shedikwatarta take, inda take wallafa labarai a intanet da kuma mujalla ta wata-wata, kuma tana da wakilai da dama a Afirka da ma wasu sassan duniya. Gwamnatin da ke da alaƙa da ƙasar ta dakatar da sayar da kuma rarraba dukkan jaridun Jeune Afrique a Burkina Faso sai abin da hali ya yi, in ji kakakin gwamnati kuma ministan sadarwa, wato Rimtalba Jean Emmanuel Ouedraogo, a wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin. Ya zargi jaridar da wallafa wani labari da ke cike da yaudara mai suna "Tensions Persist in Burkina Faso Army", wato ana zaman ɗarɗar a rundunar sojin Burkina Faso, wanda aka wallafa a ranar Litinin. Sanarwar ta ƙara da cewa jaridar ta wallafa labarin ne bayan ta wallafa wani makamancinsa a ranar Alhamis da ke nuna cewa ana ci gaba da fargaba a rundunar sojin ƙasar. An wallafa waɗannan labaran ne ba tare da wata hujja ba, kawai domin a zubar da ƙimar rundunar soji, in ji sanarwar. Wasu mutane a kamfanin dillancin labarai na AFP ya tattauna da su a Ouagadougou sun ce har yanzu suna iya shiga shafin intanet na jaridar, yayin da wasu suka ce sun kasa shiga. Sojoji sun ɗauki matakin ne kusan shekara guda bayan Kaftin Ibrahim Traore ya hau kan mulki sakamakon kifar da gwamnatin da ya yi. Watanni 8 bayan wani juyin mulki a watan Yuni, hukumomin Burkina Faso sun sanar da dakatar da gidan talabijin na Faransa mai suna LCI tsawon wata 3 bayan sun kori wakilan jaridun Faransa na Liberation da Le Monde a watan Afrilu. A ƙarshen watan Maris sun dakatar da gidan talabijin na ƙasar wato mai suna France 24. Sannan kuma a wani rahoton na daban, idan muka dangana Jamhuriyar Nijar, za ku ji mu da cewa shugaban Faransa Wato shugaban Faransa, hukumomin mulkin sojin Nijar da jami'an fafutuka sun maida martani bayan da shugaban Faransa ya bayyana shirin ɗauke jakadan ƙasar daga birnin Yamai zuwa gida. Haka kuma shugaba Macron a wata hira da kafafen labaran Faransa ya ayyana shirin kwashe dakarun ƙasar daga Nijar kafin ƙarshen shekarar ta 2023. Lamarin da sojojin juyin mulki suka ayyana a matsayin matakan nasara, wato lamarin da sojojin juyin mulki suka ayyana a matsayin matakin nasara, yayin da wasu 'yan ƙasar ke cewa za su ci gaba da gwagwarmaya har ranar da Faransa ta fice kwata-kwata daga Nijar, kamar yadda za ku ji 'yan ƙasar ke bayyana ra'ayoyinsu.
Sa'o'i kaɗan bayan shugaba Macron ya sanar da shirin ɗauke jakada Sylvain Itte daga Yamai, majalisar CNSP ta bayyana matsayinta a kai. A wannan sanarwa, mahukuntan ƙasar ta Nijar sun ayyana ranar ta jiya Lahadi a matsayin ranar murnar buɗe sabon babi a yunkurin ƙwato 'yancin kan Nijar. Lokaci ne mai cike da ɗimbin tarihi saboda yadda yake fayyace niyya da jajircewar al'ummar wannan ƙasa, abin da ke nufin sabuwar tafiya ta kama hanya a hulɗa irin ta daraja juna, a cewar CNSP. Ficewar jakadan Faransa daga Nijar da maganar kwashe dakarun ƙasar 1,500 abubuwa ne da al'umma ta shafa lokaci mai tsawo tana gwagwarmaya a kansu, inda tun a ranar 2 ga watan Satumba mazauna birnin Yamai suka tare a ƙofar sansanin sojan Faransa don an karar da su shuɗewar wa'adin da majalisar CNSP ta ba su. Jami'in fafutuka ta yanar gizo Bana Ibrahim, wanne ya bayyana farin ciki game da abin da ya kira galaba akan Faransa, ya jaddada aniyar ci gaba da wannan mataki na matsin lamba.
Abin da shi Macron da ya ɗauka, domin muna jira mu gani ya ɗauki dakarun shi sun bar ƙasar ga. In ba mun ga wannan abu ne, har yanzu bisa kan niyyar da muka ɗauka na cewa za mu ci gaba da gwagwarmaya na ganin cewa ƙasarmu ta samu incin kanta, tunda mun san ƙasar ga tamu ce, ba ta Faransa ba ce, ba ta Emmanuel Macron ba ce.
To koya masu sharhi akan al'amuran tsaro ke fassara canjin ra'ayin da aka samu daga gwamnatin Faransa? Mustapha Abdullahi masani ne a fannin diflomasiya da sha'anin tsaro.
In ka lura, ita Faransa ko ina ayan Allah wadda da abin da ta yi, kuma wannan taro da aka yi na shi Majalisar Ɗinkin Duniya, ka gani duk kowace ƙasa ta Afirka da Rasha da Yunini sun yi mata hannunta mai sanda. To ka san dan ne a samu zaman laya, dole ne shugaban ƙasar Faransa dan ya yi haka. Amma in mulkin farar hula ya zo, yana yiwa a sake wani salo cikin mu'amala tsakanin Nijar da Faransa. Ai ba ana ne ba diplomasiya ta tsaya, amma wannan fannin ne ka san da abin da hankuri bai ba da ba, faɗa ba zai kawo shi.
A shekarar 2015 ne Faransa ta fara girke dakaru a jamhuriyar Nijar bayan la'akari da yaduwar ayyukan ta'addanci daga arewacin Mali zuwa sassan jihar Tilaberi, wanda ke barazanar mamaye yankin Sahel. Haka kuma yanayin tsamin dangantakar da aka shiga a tsakanin shugaba Macron da sojojin juyin mulkin Mali ya sa Faransar girke wani ɓangare na sojojinta kan iyakar ƙasashen biyu ta ɓangaren Nijar a bara. A wani abin da ke kama da ci gaban takun saƙa, majalisar CNSP a takardar da ta aike wa hukumar sararin samaniya ta ASECNA ta ɗauki matakin hana wa jiragen Faransa na farar hula da na soja ratsa sararin samaniyar Nijar da nufin tsaurara matakan tsaro.
Wasu daga cikin ra'ayin 'yan Nijar kenan dangane da sanarwar da gwamnatin sojin Faransa ta bayar na janye dakarunta daga jamhuriyar Nijar da kuma janye jakadanta, wato Sylvain Itte. Haka kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoto. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma idan har wannan shine zuwan ka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Mun gode, bisalam.